Sai sarki kiɗan bajujala sai an ne kamar
Idan ka ji tamburan sai sarki.
Allah da sarki.
Kiɗan
Sunana Dr. Mu'azu Sa'adu Kudan, malami ne a sashen koyar da harsunan Najeriya ɓangaren Hausa a Jami'ar Sule Lamido da ke garin Kafin Hausa a jihar Jigawa, Najeriya. Farauta muka dubi ma'anarta sai mu ce nema ko nemo wani abu da da baka tanaje shi ba, baka san inda yake ba, ka shiga neman shi. To sai kuma mu duba cewa aka danganta shi da neman dabbobi na dawa. A shiga daji ana neman su don a kama ko a ci ko a sayar ko a haɗa magunguna. Farauta na nufin mutum da muka duba asalinta da da ƙafa ake gudu, sai an ƙura dabba da gudu. In ya gaji ya tsaya a kama shi, ko ya gaji ya faɗi a kama shi. Sai aka kawo wani zamani da ake amfani da duwatsu, sai a feƙe dutse ya tsini ko a feƙe shi ya kaifi, inda aka sari dabba za ta faɗi ko aka jefi dabba za ta faɗi. Sai kai an kai ga jallin an fahimci kuma ƙarfe. Zamani da zo ana amfani da ƙarfe shine turawa suke cewa Iron Age. To wannan lokacin sai kuma aka fara farauta da amfani da tsitaka, kibiya, mashi. Abin da yasa aka fi gabatar da tsitaka, ita ana jifa da ita, kibiya ana harba ta da kwari da baka, mashi ana jefa shi. To ko da an bi dabba da gudu, gudun ya fi ƙarfin mai farautan ko ɗan farautan, sai ya jefe ta da mashi, wanda tsinin mashin nan zai sa ta faɗi ko kibiya. Kuma shi mashi da kibiya ba za su yi tasiri a jikin dabba ba sai an haɗa dafi. Yawwa, to dole ɗan farauta ko mai farauta dole ne ya tanaji makami ko makamai. Dole su tanaji sanda ko kara, gora, kulki, ko kuma ya nemi kere. Saboda wani dabban kamar tsuntsaye dangin su zabi, su makwarwa da makamantansu masu tashi, su kuma da kere ake bugo su. Sannan kuma dole ne mai farauta ya mallaki kare. Karen nan kuma dole ya hore shi. To kaji ma'anar farauta da kuma wani yanki na al'amuransu.
To, Allah taimaki dokta.
Na'am.
Ko za mu so mu ji asalin samuwar ita farautar?
To, idan muka waiga muka kalli cewa za mu gano asalinta, to aiki ne gagarumi, saboda masana sun kai sun komo. Wasu na cewa noma mutum ya fara, ba ma Bahaushen ba. Wasu na ce a'a, farauta ya fara. Saboda haka wa da ƙani ne ko kuma sako da sako tsakanin noma da farauta, sannan ƙira ta biyo baya. Waɗannan sana'o'in guda uku a matsayin ɗan adam, to wasu na ganin farauta ya fara yi. Wasu na ce a'a, noma ne ya gabatar kafin farauta, don ba a san daɗin nama ba sai da aka fara farauta. Don haka ana kamar da faɗa farko, akan bi dabba da gudu ne. In an ƙura gudunta ta faɗi, sai a yanka, a sarrafa nama, a ci, a yi magani, a yi sutura. Yawwa, domin ita dabba tana da magunguna a jikinta, ana sutura da fatarta, kuma ana cin abinci a jikinta. Yawwa, to kaji in muka waiga asalin gano asalin farauta, to zai yi wuya, saboda dole sai an gano suwa suka fara zama. To wannan an gaje shi ne tun iyaye da kakanni, tun ma kafin a san waye Bahaushe, waye Balarabe, wa asalin mutum ya fara da noma ne da farauta. Sannan daga baya aka faɗaɗa abin ya zama sana'a. Ita farauta ana iya nuna ta da matsayi uku zuwa huɗu. Akwai wanda suka ɗauki farauta a matsayin ta gado, iyayensu sun yi, kakanninsu sun yi. Akwai wanda kuma suka ɗauke ta ta sha'awa, wanda za a ɗauki makami a shiga daji a kamo ko 'yan ƙananan dabbobi haka, su zomo, zomon daji, su kurege, su jauji da makamantansu. Akwai kuma gagarumar farauta da ake yin ta don nuna isa, wanda a nan ne ake gwada ƙwanji.
Inda har gayya za a yi a shiga babban daji, a gayyato wancan ƙungiya, a gayyato wannan ƙungiya, a haɗu. To wani zubin ba a cika yi a rabu lafiya ba. In aka nuna da akan tuna wata tsohuwar gaba. Kaga wannan ita ma farauta ce amma ta gayya. Sannan akwai farauta da kafin musulunci ya zo kuma har yanzu ana yin ta, ita ce ta arwa. Farautar arwa ba ana yin ta ba ne don a samo nama a ci, a'a, ana yi ne don a duba. Ana yin ta ƙarshen bazara, gab da faɗuwar ruwa a watan 7, sai a ji a gayyato mafarauta gurare daban-daban su zo. To kaga wannan farauta ba ana yin ta ba ne don neman nama. Za a zo a duba a ga me zai faru a shekara mai zuwa, shine arwa. Da ana yin hasashe ne da ita. Idan aka zo an kira sarkin gari, za a zo bakin daji a taru da sauran baƙi. Sannan sai a ce to duk dabbar da ta gitta a bi ta da ƙafa babu makami a kamo ta. Da aka kamo ta sai a farke cikinta. Idan aka farke cikinta sai a ciro tumbi. To tumbin nan da shi ake arwa. Kamar yadda faɗa, arwa shine hasashen me zai biyo a wannan damuna. Idan aka ga ɗanyar ciyawa to damuna za ta yi harshe. Idan kuma aka ga busasshen ciyawa to za a yi fari. Idan aka ga ƙwari to za a yi mace-mace. Idan aka ga ƙasa za a yi cututtuka. To don haka wannan dabbar sai a fincina namanta, a fincina a ba kowa ya ɗaure ya sa a cikin jakarsa. In ya je gida a sa a miyar gandu sai a sha. To kaga duk waɗannan. Akwai kuma farautar biki. Ita farautar biki idan sarkin dawa an naɗa shi yana so nuna isarsa, to sai gayyato abokan shi har wanda ba sa shiri, sai a zo ya nuna buwayarsa da gagarar shi. Ko kuma a'a, wani ɗan farautar ne ya aurar da ya ko ɗan shi ya aure, shi ma sai a zo a taru a nuna mashi zumunci. To ka ji rabe-raben farauta da kuma dalilanta. Sannan aka koma ta wajen akwai wanda suka ɗauke ta kamar yadda faɗa, akwai masu dan sha'awa, nishaɗi ko sha'awa, wanda suke ganin suna kare gadon su ne. To ita kuma farauta ba ta yiwu sai an haɗa da tauri. Tauri bai yiwuwa sai an haɗa da tambaya. Mece ce tambaya? Shine laƙanƙuna. Dole ɗan farauta ya mallaki kashe kaifi, kashe tsini, gagara faɗi ko ƙi faɗi, akwai sagau, kau dabara. Ka gane ko? Saboda kuma dole ya mallaki igiya. Igiyan nan ita ake yin tarnaƙi a ɗaura daji. Sannan dole ne samu tsaraka. Tsaraka kuma ta neman sa'a ce ita kuma. Tun kafin musulunci ya zo, Bahaushe ya yarda da tsaraka. Kuma har gobe ba ka rasa masu yin wannan ba. Idan mai shekaru nawa inda ya zauna a karkara, akwai bishiyar cini da zugu. To ita bishiyar cini da zugu tana da 'ya'ya mulmulalle a ciki, za ka samu wasu guda uku. Jikinsu baƙaƙe amma hancinsu fari. To ana yin tsarika da wannan, amma na neman kasuwa. To su kuma na mafarauta su kuma nasu tsarikar daban. To dole dai in mutum zai fita daji ya samu waɗannan. To ko da musulunci ya zo sai Bahaushe canza ma gyambo ƙafa. Bai dai bar waɗancan ba, amma yakan haɗa da addu'o'i. Yawwa. To kaji.
To Allah taimaki dakta.
Na'am.
Ita wannan sana'a ta farauta.
Na'am.
Akwai farauta ta buɗar dawa.
Na'am.
Sai na ji sun ɗan yi kama ko.
Eh, buɗin daji. Ai buɗin daji da buɗin dawa ai magana ɗaya ne. Wana zan ce maka Hausa sashi ita ta tasiri. Eh, an ka ce dawa, bai za a cewa sarkin dawa ba? Ake cewa sarkin daji, to a duk magana ɗaya ce. Eh, magana ɗaya ce. Mafarauta su ne wasu mazaje jarumai gwarzaye, domin duk da yake Bahaushe ne masu wani bahagon kallo, to ba zai hana a bayyana jarumtakarsu ba. To kuma jarumtakar nan akwai ta halitta, akwai ta gado, sannan akwai ta nema. Ita jarumtaka ta gado ko ta halitta, Allah kan halicci mutum jarumi bai da tsoro, duk abin da ya zo zai fuskance shi.
Sannan akwai na gado wanda ya tsotsa ta dangin uwa da nono, don Bahaushe ya ce nono mazurin hali. Akwai kuma da yake gada ta wajen uban shi ko kakan shi. Sannan akwai na nema. Na nema shine mutum ya tashi ya je gurin wannan jarumi ya mai biyayya ya ba shi laƙani, ya je gurin wannan jarumi ya mai biyayya ya ba shi irin nashi laƙani, ya je gurin wannan, sai ga ya tara jarumtakar da bai gaje ta ba kuma ba halitta ba ce. Misali, idan ka samu wanda yake da yana da duk abubuwan da muka sa tsarakan nan, su tarnaƙi, su igiya, za ka same shi da sagau ɗin nan. Muka koma waƙan Sabo Wakilin Tauri, ai kaga ya ce saboda kai aka shan saɓani da ba duhu layar zana domin ka maza ke cin sagau. Kuma ba duka ɗan farauta ne za ka gan shi yana shayin wani ɗan abin halitta ba, daga mutum har dabba. Shi yasa wani zubin ai sukan faɗa ma wanda ya fi ƙarfinsu. Sau da yawa saboda kirarinsu yana ɓatar da hankali, yana kau da tsoro, yana kau da imani. Shi yasa a kirarinsu ma akan ce musu kun so hauka, hauka ta ƙi ku. Saboda shi Bahaushe ya mutum yana kallon mutuwa zai faɗa musu. Kuma shi akan ce sai kun dawo, ba a ce a dawo lafiya. Eh, ba a ce a dawo lafiya. Saboda su sun ɗauka ce a dawo lafiya kamar suna tsoron wani ne. Shi sa ake cewa ko ta baya sai an duka. Aka kaga duna kalma ce da ake danganta baƙi da shi, kuma gurin Bahaushe shi duk baƙin abu abun gudu ne. To shi da kansa yana cewa sai ni duna ƙanin mai sona, ba gaba da gaba ba. A gane ko? Ya ce wai ko ta baya sai an sanda. Ka gane ko? Saboda watan ba dai ɗan adam ya tare shi da gaba da gaba ba, sai dai a biyo shi ta baya. Akan ce musu kurum ba haƙuri ba, kurum ke sa tsoron gawa, ana ganin ku kan bar saƙo. To saboda jarumtakarsu shi sa ake jinjina musu, domin zai wuya ɗan farauta wani abu ya sa shi ya ja da baya. In ka koma, ina jin wannan wata waƙa ta Shata ta Audu, ASP Audu, yake cewa wai da a ce mun ji kunya gara a kai gawar ɗa. To kaga aro wannan kirari ne da gurin mafarauta. To gaskiya al'amari mafarauci ko a gurin yaƙi an fi sa su a sahun gaba, saboda abin da ya ci ƙarfinsu to ba ƙarami ba ne kafin ya zo ya tarar da sauran jama'an gari. Shi yasa in ka lura ko lokacin da aka zo ana ɗaukan soja, ka ce kai ai wane zuciya tsiya gare shi kamar ɗan farauta. To wanda kuma ya ce maka ana nemo su, shi ne akan samu irin jiƙe-jiƙe da ake kamar hankufa ko ƙaimin ƙadangare, duk ana cin su. Kai ba ma su ba ai, hatta karnukan da suke amfani da su sun sha bamban da karen gadi na gida, sun sha bamban da karen gadi na riga, sun sha bamban da karen kasuwa. Karen farauta jarumi ne na gaske domin ana shiryayye ne. Shi sa suke horar da su. Ba za a ɗauki karen farauta ba sai an duba ga shin gajere ne diddirka ko dogo ne. Ba a cika ɗaukan tsaka-tsaki ba, saboda shi dogo ana mai zazzaga, kama ƙafafun ya baya a zazzago naman cikin shi ya dawo ƙirji saboda bangazar dabba. Shi kuma ƙaramin gajere ana girgiza shi saboda shi kuma ƙananan dabbobi irin su gafiya, su kurege, su zomo. To kaga ashe ba ma su ba, kirarinsu ya bambanta. Hatta makaɗansu an ware su. In ka ga makaɗan 'yan farauta ba za ka samu rago ba, ba za ka samu matsoraci ba, za ka samu kuma shiryayye ne. To kaga ashe jumla harkar farauta ba ta rago ba ce. Ɗauko wani baiti a waƙan Auwalu Isa Bungudu, Allah ya ji ƙanshi, yana cewa rago ba zai sha zuma ba, baya cin naman maharba, don ya kashe ba zai iya ba in dai ba san mai akai ba. To kaga ashe farauta sana'a ce ta jarumai, gogagge, namiji na gani na faɗa. To ka ji waye ɗan farauta. Yawwa. Muka kalli Sauye-sauye ko tasirin zamani a farauta abu ne mai faɗi, sai dai mu ɗan tsokaci ko tsakure. Kamar yadda tunanin Bahaushen ya canza saboda haɗuwa da baƙin al'ummu, to shi ma farautar ta canza. Farko dai makaman da ake amfani da su, kamar da na lissafo, takobi, adda, gariyo, mashi, kwari da baka, tsitaka, barandami. To idan muka koma sai mu ga yanzu a'a, yanzu bindiga ita ake amfani da ita. Sannan da kaga fitilar goshi da ake sawa ta ruwa ce, yanzu kuwa ga batir gare ta, kuma ana yi ana hango dabba daga nesa. Sannan ga na'urorin magana da juna. Da in kuka shiga daji sai dai amfani da wani ƙaho yau ko fito ko wani motsi wanda za ka gane cewa to ɗan uwanka na kusa. Ka fahimci wannan? To yanzu kuwa ga na'urorin magana da juna, ga fitila mai batir, sannan ga bindiga. To sai dai kuma bajintar da da ake nunawa gaskiya yanzu ba ta. Saboda yanzu wasu ba su ma da shirin ƙuru ce. Yawwa, wasu ƙuru ne, wasu kuma kawai ganin wasu suna yi ya burge su sai su ce za su gwada. To wanda kuma yake ba za a haɗa da wanda ya goge irin da ba. Yanzu kuma ana yi wasu saboda ɗan kuɗin da ake samu an kamo dabba a zo a sayar, shi ke sa su shiga ciki. Amma ka samu shiryayyen ɗan farauta to sai a da. Ba za a rasa yanzu ba, amma dai masu kankan ba suna kutse. Ka ji bayanin zan maka. To kaga yanzu misali sai mu kalli amfani da na'urori. Hatta shiga mota da ake, karnuka ma sai ga an ɗauke su a motoci ko a babura, a nisan zango da su, sannan a sauke su a inda za a binne. Amma da kaga da ƙafa za a tafi, da ƙafa za a dawo. Kamar na ga maka wancan na'urorin nan, samun na'urori ya taimaka wajen sauƙaƙe tuntuɓar juna, wanda da sai dai a rinƙa hasashe ko da kaki. To kaga akwai bambanci. Sannan muka dawo, akwai shiga tsarin hukuma. Da hukuma ba ruwanta da 'yan farauta, amma yanzu kaga dole sai ka je wurin hukumar gandun daji, sai ka karɓi izini, bindigarka sai ka nemi izini, sannan a san gashi za ka shiga. Sannan kuma dole akwai malaman gandun daji wanda su kuma za su riƙa maka magana, za su maka kashedi cewa banda dabba kaza, banda dabba kaza. Amma da ba wani da wani. Yawwa. Mafarauta haƙiƙa in aka jero jerin masu ba da magunguna, to in ba su zama na huɗu ba za su zama na uku. Dan ka ce wanzami, ka ce magori, to sai 'yan farauta su shigo. Saboda su 'yan farauta su ne suka san shiga da fici, kuma ba mai ganin iska ko karo da iska irin 'yan farauta. Saboda ita iska ko aljani daman da daddare fa harka, kuma ya fi zama a daji, a kogon dutse. Daman wuraren da suka zama, kaga kogon dutse, suri, marabar hanya ta muhalli kenan, sai tsohon rijiya, sai kwata, makabarta. Kaga shidan nan a muhalli baya wuce nan. In ka dawo wajen bishiyoyi, akwai shaiɗanin bishiyoyi, rimi, tsamiya, kuka, gawo da addu'a. Waɗannan su ma shaiɗanu ne, sai tumfafiya tana raka su. Shi yasa za ga yawancin laƙunƙuna za a haɗa, a samu sassaƙen rimi ko kaucin rimi ko na kuka ko na tsamiya. Shi yasa wata sandar ma in ana so a karya ma wani laƙani, sai an samu reshen da ya sama a tsamiya ya kalli sama ya miƙe, sai a zo a mai 'yan ƙulumboto a sassaƙe shi, ana mai hidima na kwana 7, sannan sai a zo a yanke shi. Muddin aka je aka same shi iya gagararsa sai an karya ta. Sannan suna amfani da gwandar dawa, ita ma tana karya tambaya. To amma magungunan sukan bayar, sukan ba da na iskoki ɗin, Sukan ba da na sammu ko jifa, sannan sukan ba da na sanyin ƙashi saboda fitan nan da suke cikin dare. Suna ba da maganin gamo, domin hauka nau'i nau'i ne, 13 ce. Hauka na sanadi, akwai haukar gado, akwai haukar gamo, akwai haukar sammu, akwai ta ƙetara, akwai ta kome, akwai ta jawo wa kai, akwai ta sihiri, ta sihiri ta ce wacce ta samu, akwai kuma ta zafin ciwo, akwai ta gigita, akwai ta hatsari. Hatsarin nan ba a mota kaɗai ba, a doki ko a kago, a ɗakin mun na iya samun hatsari. Gane ko? Sannan akwai haukar ƙarya. To guda 13 nan, to su 'yan farauta suna ba da maganin kusan huɗu. Suna ba da gado, suna ba da ta gamo, suna ba da ta sihiri ko ta sammu. Domin su Allah ya ba su laƙunƙuna, sun san sinadarin jikin waccan ice saboda yau da gobe, hatta ya su ya su. Idan mafarauci ya taɓa dabbar da take da aljanu, kamar gwanki, kamar kunkurun da ya daɗe, kamar macijin da ya riƙa, to idan mafarauci ya taɓa su, to in ba a saba sai an mai birgi. Wani na cewa biri, wani na cewa birgi. Wasu sake-sake ne da garin magunguna za a haɗa a mai turare, a mai wanka. To in Allah da wancan firgici da yake zai daina.
Shi kansa ke.
Shi kanshi in bai riƙa ba ya je faɗa ma wani dabban da ya fi ƙarfin shi. Sannan kuma suna ba da maganin waɗancan da lissafo maka, su kau dabara, su sagau, su ƙifaɗi, kashe kaifi, su baduhu, su layar zana, suna bayarwa. Saboda sai mutum ya san abu zai ba da shi. Ka gane ko? Suna ba da fatin dabbobi maganin ciwon baya. Suna ba da fatin dabbobi maganin ciwon kai. Suna ba da kitse na wasu dabbobin magungunan ciwon baya da makamantansu. Su in aka ce za mu lissafi sai mu cinye tsawon yau gaba ɗaya, saboda ko magori ba zai fi mafarauci ko ɗan farauta magunguna ba. Saboda yawancin dabbobin, ai su ma magori suna amfani da sassan jikin dabbobi, to su kuma su ne masu dabbobin. Ka fahimci wannan? Sannan sau da yawa akan so a raɓe su saboda sanin yau da gobe. Sun je wannan daji yau na wancan gari, sun je na wancan gari, za su maka faɗa maka yanayin na wancan gari ya sha bamban da na wancan gari. Saboda haka a wannan ɓangaren kuma suna iya baka wani ilimin da ba za ka same shi a aji ba. Ka fahimce ni? To haƙiƙa mafarauta gudunmawar da suke bayarwa a rayuwa ba ma magunguna ba. Kaga ko wajen tsaro, ai kaga har a yanzu ruwa na maganin dauɗa. Akwai inda sojojinmu za su yi shakka shiga su kaɗai, amma inda mafarautan sai ga sun ja su musu jagora. Yawwa, sannan ko a cikin gari in ka ga mutum an sa shi ɗan sintiri, ba ka rasa shi da alaƙa da farauta. Amfani da makamansu, amfani da tunaninsu, amfani da kuma magungunansu. To gaskiya 'yan farauta bango ne abin jingina. Yawwa. Ai kowane allazin da nashi amanu. Yawwa. A kowane za ka same shi yana da maganin kashe kaifi. Kaifi da za a shigo, to sai a sa mai tsitaka, tsini ko ƙaho ko ƙashi da aka feƙe. Ka gane ko? To wannan shi ma sai an yi maganin shi. Ai ka koma waƙan, ai shehu malami na Professor Aliyu Muhammad Bunza na Jami'ar Sokoto, ya ce kana so ka san al'umma kuma adabinsu. Ka gane ko? Ai ka ji abin da sabo aka ce ma sabo wakilin tauri. Saboda kai aka san ka kaifi da ba duhu layar zana, domin ka maza ke cin sagau. Domin ko mutum na da maganin kaifi, yana da maganin tsini, to akwai gora. Shi kuma maganin shi shine sagau. Mutum ya daburo maka abin nan. Akwai ƙifaɗi, mutum ya nufuka ya zame ya faɗi. Ka gane ko? Kaga duk wannan su ma wasu magunguna ne. Sannan ba duhu daban, layar zana daban. Akwai wanda za ka ɓace ka tsaya a wurin.
To shi ne idan aka san mutum ita gare shi, sai a banka ma wurin wuta in abokin gaba ne. Akwai kuma wanda mutum zai yi, zai ma ja wani su yi tafiya. Sannan akwai bantan bakin biri wanda za a jingina a bango, bangon ya tsage a shiga, wanda shi ne marasa gaskiya sukan yawanci sukan ban da shi. Amma dai yawan wannan laƙunƙunan an fi samun su a wurin 'yan farauta. Ta wuri dama ana yin shi ne. Akwai kuma kashe ƙumba ko kashe fiƙa. Za a yi haƙuri da kalmomin na saboda ni a Sokoto ne karatu, kila za a ji Hausa tana ɗan surkawa. To kashe ƙumba ko kashe fiƙa, wasu kan ce dagi. To dabbobi masu dagi sun haɗa da, bari mu fara da gida, mage ko musa ko dadiya ko kyanwa. Yawwa, duk sunan mage ne da aka ko. Sannan akwai kare, akwai kura, akwai kirkeci, akwai yanyawa. Muka matsa sama muna da damusa, muna da siyaki, muna da zaki. To duk waɗannan suna da fiƙa, suna da dagi, kuma abincinsu nama. Kuma duk mafiyansu mabiya dare ne. Wani abin sha'awa shine zaka samu idansu tare da fitila yake. Ko da abincinsu ya girma, idansu suka sa haka za su hango shi. To ɗan farauta suna da laƙunƙunan su na daban, ba kuma dukkan ɗan farauta ke da waɗannan ba. Shi sa ɗan farauta na kiwon mage, to kakka tambaye shi me yasa ke kiwon ta. A'a, idan za a fita akan yi kashe fiƙa ko kashe dagi, sai a samu dafara a dandaka, sai a ɗauki magen gida, sai a goga hannunta a ƙafafunta na gaba, a goga a goga, sai a ɗaure, sai a sa kai a fita. To waɗancan dabbobin da sama maka kaf ba wanda zai iya taso mashi ta cutar da shi.